Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Marucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai wanda ya jagoranci kawo muku wannan labari, Abban Dausayi. Ranar da na zana jarabawar ƙarshe ta sakandare rana ce da ya kamata na farin ciki a raina. Don kowa ka gani a cikinmu yana cikin farin ciki da jin daɗi a ranshi. Sai dai ni a gare ni saɓanin haka ne, don ya kasance min kamar rana ce ta baƙin ciki a gare ni. Lokaci ɗaya yanayina ya sauya min, na ji duniya ta yi min ƙunci a raina. Komai ganinsa nake yi ya yi min baƙi a raina. A dalilin tunawa da na yi wannan jin daɗin rayuwar ya kusa ya yanke min. Don wannan auren jarabtar da na tsinci rayuwata da shi na auren tsoho da mahaifina zai min a lokaci ɗaya haka ba tare da ya yi la'akari da irin rayuwar da zan je gidan mijina na tarar ba. Wanda yau bai fi saura kwana 10 ba na je gidan Alhaji Garbati a matsayin matar auren shi ni ma a gidan. Juyawa na zuwa staff room don na yi sallama da malam, mutumin da ya tsaye a kaina har na kai wannan matsayin na wanda nake yau. Malam yana gani na ya ce, "A'a Rahama, an kammala ko?" Maimakon na nuna farin ciki na sai na kai durƙushe gaban shi na fara kuka. Ya ce, "Subhanallahi Rahama, lafiya dai ko?" Cikin kuka na fara cewa, "Malam, na zo ne na muku godiya akan tsaya min da kuka yi har na kai ga wannan ranar a karatuna. Sai dai kuma ga shi burina ba zai kai na zama likita da nake son zama ba. Na taimaka wa 'yan garinmu kamar yadda nake da burin hakan a rayuwata. Mahaifina ya yanke min wannan burin nawa ta bayar da ni aure ga wanda ya so yau saura kwana 10 a yi bikina a kai ni." Subhanallahi, in ji malam. Ya ce, "Yaushe haka ya faru kuma Rahama? Waye kuma mijin?" Sai na ɗan ƙaƙaro murmushi a fuskar tawa nake cewa, "Malam, an kwana 2 da hakan, ba kuma kowa ba ne mijin sai Alhaji Garbati na garin nan." Shi da sauran malaman da suke saurare na cikin tausayi suka ce, "Garbati dai Garbati, wannan tsohon mutumin da muka sani." Na ce, "Shi malam." Malaman suka ce, "Kai, amma mahaifinki ya cuci rayuwarki Rahama. Wannan tsohon zai ba da ke? Ɗan kwaɗayi ko don me?" A hankali ni ma na ce, "Ban sani ba malam." Na miƙe ina musu godiya nake musu sallama na tafi. Nan na bar su da mamaki, kowa na faɗin albarkacin bakin shi a kaina, na nufi gida. Na shiga gida da sallama ta, na gaida su mama da na samu tana raba abinci a tsakar gida. Nan na shige ɗakina ina kwaɓe uniform ɗin jikina, fita na na ɗebi ruwa don na watsa na ji daɗin jikina. Mama ta bi ni da harara, wai ɗan ruwan da za su yi aiki da shi ne kuma zan kwashe ne wanka, don ni na fi kowa tsafta ko me. Ina ban ɗaki na fara watsa ruwa ne na ji mama tana rafka salati. Hakan ya sa na san ba lafiya ba kenan. Na yi saurin watsa sauran ruwan a jikina na fito da sauri. Nan na same su tsaye cirko-cirko sai faɗa mama take yi ita kaɗai. Inna ta tana tsaye a bakin ƙofar ta, ita ma fuskar ta a cikin damuwa yake. Na ƙaraso inda take ina faɗin, "Inna, lafiya? Me ya faru kuma?" Kafin mama ta bani amsa take cewa da ni, "Wai angonki ne ba lafiya, gashi can an kwashe shi zuwa asibitin birni yanzu." Gabana ne na ji ya yanke ya faɗi ras ras, na ce, "Alhaji Garbatin ne da kanshi bai da lafiya?" Mama ta ce, "Idan ba shi ba da ubanki, ko baki ji me na ce ba ne?" Allah ya sawwaƙa na ce, na watsa ruwa a ƙafata da ya rage a sauran robar da na fito da shi ban ɗakin da na yi wanka. Na shige ɗakinmu kawai na fara sallah, bayan na idar ina jin mama tana ƙarasa aikinta. Sai faman mita take yi a kan zancen ita kaɗai a tsakar gida. Na juya inda Inna take zaune cikin damuwa na ce, "Inna, me ya same shi ne?" Take cewa da ni, "Yanzu ni ma nake jin zancen a gurin yaya. Wai ya kwana 2 yana irin wannan ciwon dama." Allah ya sawwaƙa na ce, na ci gaba da kwalliyata, ba abin da ya damu raina ko kaɗan. Sai bayan dawowar baba ne muka samu labarin wai ashe ya kwana 2 yana irin wannan lalurar. Fitsari ne ke mai wahalar fita idan zai yi. Sai kuma yanzu da suka tafi asibiti ake cewa har da hawan jini yana da shi. Mama sai cewa ta yi Allah ya cece mu. Mama sai cewa ta yi Allah ya cece mu, mu ga farar ƙafa mu kam. Kamar yaya farar ƙafa kuma? Baba ya tambaye ta haka nan. Ta ce, "To yau saura sati a saka lalle, hakan ya kasance da shi, ai sai a ce ‘yarmu ce za ta shiga da farar ƙafa gidan shi."
Ke kaɗai kika faɗi hakan yanzu, in ji Baba. Lalurar da kowa ya san ashe yana da shi dama shine za ki faɗi haka? Ta ce ai idan ni ban faɗa ba iyalan shi sa faɗa tunda ko da yake da shi duniya ba su sani ba sai yanzu. Lauratu, wai me yasa ba kya son a zauna lafiya ne ke? Duk abin da zai kawo fitina a tsakani, kin san yadda za ki jawo shi? Idan da 'yar cikinki ce za a kai gidan ai ba za ki faɗi haka ba a kanta. Allah ma ya tsare ‘yata da wannan rayuwar. Gaskiya ne ba ka son a faɗi kuma in ni ban faɗa ba duniya za su faɗa ai. Baba ya ce yanzu na gane me kike nufi akan yarinyar nan. Mutane suna faɗa min ban yarda ba amma yau na yarda da hakan. Nan dai suka fara halin nasu na sa'insa a tsakaninsu wanda ba mai shiga don ko mutum ya shiga sai dai ya ji kunya don an jima kaɗan za ka ga sun shirya ne. Bayan an sallamo Alhaji Garbati ne daga asibiti ya turo kiran babana yana son magana da shi. Baba bai yi nauyin ƙafa ba ya tafi amsa kiran da Alhaji Garbati yake mai a ƙofar gidan shi inda aka yi mai shimfiɗa mutane suna zuwa gaida shi. Suna gaida shi da jiki baba ya same shi. Bayan sun gaisa ya yi mishi yaya jikin shi da sauran iyalan shi. Ya buƙaci da sauran mutanen da ke gurin yana son ganawa da babana akan wani magana. Sun san alaƙar da ke a tsakaninsu don haka suka ba shi guri. Alhaji Garbati ya sake gaida babana yake cewa ya aika a kira shi ne don su yi magana akan zancen auren shi da ni. Ya ce ba ya son ko ɗan matsalar da ya same shi Ya ce bai san ko don matsalar da ya same shi za a iya ɗaga bikin har zuwa lokacin da Allah zai ba shi lafiya. Sai a yi shi. Baba ya ce haba Alhaji ai kowa ya san lalurar ciwo. In dai yin ba zai zama matsala ba sai a yi ɗin a wuce gurin. Alhaji ya ce amma duk da haka da a shawarci yarinyar da uwarta a ji ta bakinsu don kada a zo a yi daga baya kuma a zo a samu matsala ya biyo baya. Baba ya ce hakan ma shawara ne zai je ya yi shawara da ni da uwata ya ji ra'ayinmu a hakan. Dan dai suka salama baba ya mai fatan samun lafiya ya tafi ya bar shi a gurin da ya same shi a zaune. Baba ya dawo ya same ni da innata a ɗaki muna hirar mu cikin jin daɗi. Ya mana sallama ya shigo daga ciki. Dan ya samu guri ya zauna yana miƙe. Ya miƙe a kan tabarmar ɗakin yake cewa dawo ki zauna magana za mu yi da ke. Na koma na zauna cikin natsuwa a inda nake ce dama akan zancen auren Rahama ne. Yanzu Alhaji Garbati ya kira ni gidansa muka yi magana. Jin abin da ya faɗi ya sa muka natsu da gani har ina ta muna sauraren shi mu ji me zai faɗa mana. Kafi da suka yi da Alhajin ya faɗa mana tare da tambayar mu meye ra'ayinmu a kai mu. Ina ta ce to malam ko dai an ɗaga bikin nan ai ba fasawa za a yi ba ko? Dan me ba za a yi a hakan ba kowa ya huta da kace na ce. Gara a san an yi an gama ta zauna a ɗakinta. Baba ya ce ke Rahama me kika ce? Shiru nai ni me zan ce tunda ba ni ce da ikon kaina ba. Baba ya sake maimaita tambayar shi a gare ni a hankali na ce baba abin da Inna ta faɗa gaskiya ne a yi kowa ya huta kawai. Baba ya ce to madalla Rahama. Allah ya maki albarka ya sa haka shine alheri a gare ki. Sai ki yi ta haƙuri da halin rayuwar da za ki tsinci kanki a gidan. Dan kin san manyan mata za ki samu a gidan. Idan kin je musu da taushi yadda na san ki sai ki ji daɗin zama da su har iyalansu. Amma idan kin ce za ki nuna musu halinku na ɗiyar yau, sai ki samu matsala da su har iyalansu. Mama dai ta ji muryar baba a ɗakin mu ta kasa zaune ta kasa tsaye a kan tana son jin me ake yi a ɗakin wanda ba a son ta sani. Sai ta hau faɗin tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ai wanda ya ci shi ke biya don dai na san bai wuce an ce Garbati ya ce a mayar mai da komai nasa ba ya fasa. Wannan rufa-rufan wa za a yi wa shi? Wa zai kwashi mai farar ƙafa ya jefa a cikin iyalan shi? Baba dai ya fito bai kula ta ba ya fita da dare ya koma ya faɗa wa Garbati yadda suka yi da iyalan shi. Shiru ya yana nazarin maganar baba na irin halaccin da suka yi mai, don shi a rayuwar shi yana son kasancewa da wannan yarinyar a rayuwar shi. Don haka ba a fasa komai na shirin biki ba aka ci gaba da gudanar da shirin da za a yi. Mama a zatonta an fasa ne, sai da ta ga 'yan uwan Inna suna shige da fice ta fahimci akwai zancen bikin kenan. Nan kuma hankalinta ya tashi, ta sulale har gidan Garbati ta je a cikin dare ta gana da matan shi. Take faɗa musu mugun kalamai na ɓatanci a kaina da uwata. Ranar kamu aka saka ni a lalle kamar yadda ake wa kowace budurwa kamu. Duk wanda ya gani ko innata ya san ba mu a cikin walwala ana dai sha'ani ne kawai na bikin ba cikin daɗin rai ba.
Gidan Mama Atine nake zaune da ƙawayena don a gidanmu babu fili. Ga maganganun mama da ba su da daɗin ji. Ya kasance washegari ɗaurin aure nan mama ta ɗora a tsakar gida. Ga ɗakin Inna tab da ‘'yan uwanta, sai cewa mama take ita bata gane ba fa. A ce har yanzu ba a fito da kayan amarya ba a je zuwa jere, ko sai mutane sun watse ne za a tafi jeren kamar marasa gaskiya. Wata daga cikin ‘yan uwan Inna ta fito tana ba ta amsa da cewa in ma mutane sun watse, ai ko wasu wasunmu za mu iya gyara ɗakin ‘yarmu. Ballantana na rana muke jira ya yi sanyi mu tafi don ba ma faɗa gidan mutane da rana tsaka ba kamar mun gaji da ‘yar tamu. Dole mama ta ja baki ne ta yi shiru ta ƙyale su dai ta gani, ai duk abin da ake wa tara-tara ɗin ake ɓoyewa, yau rana ce da ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Sai zuwa ƙarfe 5 mutane suka fara shiga gidan Mama Atine suna kwaso kayan da aka saya min na aure. Wata daga cikin ƙawayen mama da ta gayyata su zo saka ido ta shigo tana cewa mama, ke Laure, wai kayan da na ga ana fitowa da su gidan mai ƙuli na waye? Ba dai kayan 'yar taki ba ce haka. Ni duk garin nan ban taɓa ganin yarinyar da aka yi wa kaya haka ba. Kin ko ga kayan kamar ma na kamfani ne fa, don a cikin ledarsu ma suke. Ga wasu irin manyan zannuwan gado da na gani kamar na Makka. Gaban mama ya faɗi ta ce, ke Haule, wai da gaske kike ko? Wai da gaske kike ko? Ta ce idan ƙarya nake fita ki gane wa idonki ai. Mama ba ta tsaya ba ta ja wani raga-ragan zani da ke shanye a igiya ta nufi ƙofar gida da saurinta. Aiko tana leƙawa ta yi tozali da kujerun da ake fitowa da su. Ta ce kan uban nan ni za a yi wa munafurci kenan? Wato malam yana da kuɗin yin wannan kayan haka wa 'yar shi? Shi ne ya bari da yara a zumbule a ɗaki sun kai sun kawo ga girma kuma ba manema suka rasa ba. Da ƙyar ƙawayenta suka samu ta nutsu suka ja ta zuwa cikin gida ɗakinta suna tausayinta a kan idan ta yi haka ta ba da kanta. Nan dai aka shiga shirin biki ba wanda ya tsaya kula mama da haukarta da take yi. Ta kasa ɓoye hasadarta a fili. Bayan sallar Juma'a aka ɗaura aure duk da dai ba wani shagali aka yi ba tunda ba auren saurayi da budurwa ba ne. Amma an ci an sha an ƙoshi. Da yamma aka ɗauke ni sai gidan Alhaji Garbati. Gida ne babban gida mai cike da iyali fiye da 40 a gidan. Sai da aka kai ni ɗakina na ɗan zauna na ‘yan mintuna aka ce na taso a kai ni ɗakin uwayen gidan. Ɗakin uwar gidan Mama Tsalha aka fara kai ni, dattijuwa ce sosai. Dan ta manyanta sosai ba sai an faɗi ba, ita ce ta wanke shi ya wanke ta. Nan iyayena suka faɗa mata cewa ga amanar ‘yarsu nan sun kawo musu. Da fatan za ta riƙe musu ni amana, idan na yi ba daidai ba don Allah ta tsawatar min. Ta ce kada su ji komai ai ɗa na kowa ne, da fatan ni ma zan musu biyayya yadda ya dace. Ƙarami ya wa babba. Suka ce insha Allahu in wannan ne ba za a samu matsalar komai ba a kaina. Nan dai suka miƙe suka bar ɗakin ina biye a bayansu sai ɗakin mai bi mata, ita ma dai a can ba matsala sai cewa da ta yi na dai yi haƙuri don su yara ne. Don su yara ne da su sa'anni na dama waɗanda suka girme ni. Mun bar ɗakin zuwa ɗakin wacce nake bi wa, ita ma ɗin tana zaune da mutane da yaranta. Bayan an gaisa aka faɗa mata zaman lafiya ake nema a gare mu. Sai cewa ta yi haba zaman lafiya a tsakanin kishiya da kishiya. Ai sai dai zama nake goga in goga. Ta san gidan da ta shigo ai har da ƴarta. Ai ta san gidan da ta shigo ai har dan duk ƴar da ta kutso kai don kwaɗayi ita da iyayenta ne. Ai babu wani zaman lafiya illa ta zo ga tukunya na lamba 20 ta tuƙa mu tuƙa da ita don yau an zama ɗaya. Ɗaya daga cikin ‘yan uwan mama ta ce to shikenan Allah ya bata ikon iya tuƙawa kamar yadda kowa ke yi a gidan. Muka bar ɗakin muna jin ta tana yadda da baƙaƙen magana wai haka kawai an kuso yarinya ƙarama don jaraba an kawo musu raino a gida a ce wai an ba su amana. Ɗakina aka mayar da ni aka zaunar da ni a saman gadona da ya sha gyara. Nan aka shiga jero min nasiha na zaman lafiya har sai da na rasa na kamawa. Suka yi min sallama suka fice a gidan suka bar ni ni kaɗai a ɗaki ne tsuru-tsuru da ni kamar mayya. Ban san lokacin da wani kukan baƙin ciki ya zo min ba, ga ɗaki har ɗaki amma ba ango a gurin, ba gidan zaman lafiya a nan.
Ina nan zaune a takure ni kaɗai a ɗakin na ji sallama. Muryar mama na ji, uwar gidan Garbati. Na amsa mata sallama ta a sanyaye. Tana ɗauke da wani zani kamar bargo. Tana ɗauke da wani zani kamar bargo. Ta rufa da torchlight a hannunta. Na miƙe tsaye ina cewa sannu mama. Ta ce a'a Rahama, ke kaɗai ce a ɗakin ashe, to ga kayan kwanciyar angon. Ki na kawo miki, idan kin ƙare girkin ki za ki kai idan kin ƙare girkin ki za ki kai wacce za ta karɓi girki kayan ita ma a ɗakinta. Bayani take min amma gabana sai faɗuwa yake min a lokacin. Na rasa fahimtar komai da take faɗa min. Har ta fita ta bar ɗakin ban fahimce ta ba. Na kalli kayan da ta ajiye min a bakin gado tare da ƙura musu ido ina nazarin su. Na koma daga can ƙuryar ɗakin na zauna saman kujera tare da ƙara bin ɗakin wanda yake mallakina da kallo. Sai faman tunanin irin rayuwar da zan yi a gidan nake yi. Ga maganar sabuwar da ya tsorata da ta ce wai ni kishiya nake a gare ta. Bai fi minti 15 ba da fitar mama ɗin uwar gidan shi sai na ji motsi alamar za a shigo ɗakin nawa. Mama ce again tare da mai gidan nasu tana mishi jagora. Kallo ɗaya za ka mai ka san bai da cikakkiyar lafiya a tare da shi. Don yanayin tafiyar shi ma kawai ya nuna hakan. Da sallama ta shigo ɗakin yana biye a bayanta. Ban iya amsa sallamar ba don girmansu da nake gani. Ta ce Rahama, ga angonki na kawo miki, kin san dai yanayin da yake ciki. Da fatan za ki lallaɓa mana shi dai. Murmushi na ji ya yi, ta juya ta fice daga ɗaki na miƙe daga inda nake. Na durƙusa ƙasa na ce a cikin sanyin murya, ina wuni baba? Muryar shi ya yi. Murmushi ya kai zaune a inda na tashi ya ɗan kalle ni ya ce, yaya hidimar biki amarya? Ban iya cewa komai ba sai sadda kaina da na yi a ƙasa kawai. Babbar rigar da ke jikin shi na ga yana ƙoƙarin cirewa tare da ajiye hular kanshi a gefe ɗaya. Da alama dama kayan sun ishe shi a jikin shi. Yake cewa da ni sai kuma ga angon naki da matsala amarya. Sai lokacin na ɗan kalle shi na ga duk ya rame ya faɗa sosai ga yadda na san shi da farko. Ɗan tashi mana amarya ki miƙo min kayan can na saman gado na sauya ko? Gurin da kayan suke na kalla tare da miƙewa zuwa ɗaukowa na kawo mai na durƙusa tare da bashi kayan. Ganin da na yana ƙoƙarin sauya kayan ne a gabana ya sa na yi saurin fita daga ƙofata. Na tsaya. Sai da na tabbatar da ya gama na shiga ɗakin ya ce yauwa zo ki zauna ko? Ɗauko ledar can ki ɗan samu ki ci wani abu daga ciki don na san kina tare da yunwa. Na ce a ƙoshe nake baba, sai da inna ta bani abinci na ci kafin na baro gidan ɗazu. Ya yi shiru yana kallo na tare da nazari na sai kuma fuskar shi da na ɗan ga yanayinsa ya sauya a lokaci ɗaya. Ya ce amma wannan ɗin haƙƙinki ne na yau da ya dace na baki ai na kawo miki. Na ce a ƙoshe nake shi ya sa. Ya ce to ni miƙo min na ɗan ci kafin na kwanta ko? Duk a takure nake a lokacin don yanayin yadda yake zaune cikin doguwar rigar jallabiya ya sa nake ƙara jin nauyin shi sosai. To zo mana ki zauna nan amarya. Ga ki tsaye kin kasa sukuni ko? Gabana ya yi mummunar faɗuwa na ce a raina wannan tsohon me yake nufi? Na zo na zauna samansa. Gabana ya yi mummunar faɗuwa na ce a raina wannan tsohon me yake nufi na zo na zauna a sama? A'a da sake. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.